To alhamdulillah, alhamdulillah, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sallah, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi, inda shirin ke tattaunawa musamman dangane da ƙwararru 'yan Najeriya 'yan asalin jihar Kano waɗanda suka ziyarci wasu ƙasashe, inda muke nazari musamman dangane da ƙasashen da suka je tare da la'akari da irin ci gaban da suka gani da kuma ba da shawarwari musamman dangane da yadda za a kawo ci gaba a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Sunana Musa Tijjani Ahmad, alhamdulillah, ni ne zan jagoranci wannan shiri na musamman a daidai wannan lokaci. Kasancewa mai gabatar da shirin, wato Rabiu Ahmad da Ƙofar Mazugal, ba shi da lafiya, muna addu'ar Allah ya ba shi lafiya. Zan kasance da ku kusan sa'a guda kenan da za mu tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ƙasashe biyu, wato ƙasar Burtaniya da kuma ƙasar Sri Lanka. Inda ƙasar Burtaniya za mu duba, wato yankin za mu tattauna ne da ku musamman akan yankin Swansea kenan da kuma birnin Manchester. Sannan kuma za mu leƙa ƙasar Sri Lanka, inda kai tsaye bakinmu sun riga sun shigo ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye, inda nake farin cikin gabatar muku da wato Alhaji Yahaya Wada Sharfaɗi, Dallatan Majin Watari, wato hakimin Kabo, inda da shi ne za mu tattauna musamman dangane da birnin Swansea kenan da ke yankin Wales a ƙasar Birtaniya. Sannan kuma kai tsaye muna tare da Alhaji Khalid Kabir Dandago, wanda ya zauna a birnin Manchester. Shi ma za mu tattauna da shi musamman dangane da nasarori da ƙalubale na rayuwa a birnin Manchester City. Sannan kuma kai tsaye muna tare da Dr. Mustapha Yusuf Kabara, wanda ya zauna a ƙasar Sri Lanka kenan, inda shi ma za mu tattauna da shi musamman dangane da tsari na zamantakewa na ƙasar Sri Lanka, me ya bambanta Sri Lanka da Najeriya da ma sauran ƙasashen na nahiyar Afirka. Kafin mu kai ga masu sauraron mu, za mu sake koma ga na'ura, in ya so daga bisani sai mu sake dawowa inda za mu ɗora.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM a nan Nasarawa GRA da ke birnin Kano. To kamar yadda na bayyana muku tun da fari, kai tsaye muna tare da Alhaji Khalid Kabir Dandago da Dr. Mustapha Yusuf Kabara da kuma wato Alhaji Yahaya Wada Sharfaɗi, Dallatin Ma'ajin Watari a hakimin Kabo, inda da su ne za mu tattauna musamman dangane da wannan maudu'i a yau kenan. Sannan kuma kai tsaye, kamar da na bayyana muku, shiri ne na musamman. To kai tsaye muna tare da Injiniya Sani Tsoho Alhassan, shi ma za mu tattauna da shi musamman dangane da rayuwa a ƙasar China, me bambanta China da Najeriya da makamantansu. Injiniya, mu ne maka barka da zuwa. To barin koma ga Khalid da Kabir Ɗandago. Khalid, a yau masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum warahmatullah, barka da sallah.
To alhamdulillah. To zan koma ga Dr. Mustapha Yusuf Kabara. To kamar yadda na bayyana muku tun da fari, Khalid ya zauna a birnin Manchester kenan da ke a Burtaniya. Sannan zan koma ga Dr. Mustapha Yusuf Kabara wanda ya yi rayuwa a ƙasar Sri Lanka. Dr. yau masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To sannan kuma zan koma ga wato Injiniya Sani Tsoho Alhassan kenan wanda ya zauna a ƙasar China kuma har yanzu yake gudanar da al'amuransa a ƙasar ta Sin. Injiniya, barka da warhaka.
Yawa, to jama'a, barkanku da warhaka.
To zan koma ga Alhaji Yahaya Wada Sharfaɗi, wato Dallatin Ma'ajin Watari, hakimin Kabo. Alhaji, barka da warhaka. Ai masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To da yake shiri ne na musamman, masu sauraro kai tsaye za ku iya kira mu domin ku ba da gudunmawa a cikin wannan shiri ta 07044440947, sannan da 09098993131. To da yake har yanzu dai ana shagulgulan sallah a sassa daban-daban na duniya, a bar mu duba wannan maudu'i. Me ya bambanta bukukuwan sallah a nan Najeriya da kuma ƙasashen da kuka zauna? To bar mu fara da Alhaji Yahaya Wada Sharfaɗi. Me ya bambanta bukukuwan sallah a Najeriya, ko kuma ce jihar Kano, da birnin Swansea kenan da ke yankin Wales?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To magana ta gaskiya, kasancewar Swansea gari ne daga cikin garuruwan ainihin United Kingdom, tunda in ka ji an ce United Kingdom, to ana nufin Scotland, England, Northern Ireland da Wales, su ake kira United Kingdom. To inda na zauna, wanda Allah ya nufi na je na zauna ne karatu a wurin, ba kasuwanci ne kai ni ba. Ya zama na cewar makaranta ce ta kai ni a wannan Swansea. Swansea shine gari mafi girma na biyu bayan Cardiff a Wales, kuma harshen su ba harshen Turanci ba ne, a'a, Welsh shine harshen su. So da haka kafin Bature izo ya mana mulkin mallaka, ya yi mana duk abin da ya ga dama, ya cutar da mu, ya yi exploiting ɗinmu, su 'yan uwansa ifare wa makusantansu. Don bana mantawa, akwai tsohon ɗan shekara kusan 85 da muke magana da shi a Swansea. Ice dan wace ƙasa ce? Na ce Najeriya. Ice an muku mulkin mallaka, Ingila ce ta muku wani ce. Ice to kafin a muku, mu aka farewa. Ice kaga doguwar gadar can da ka gani, ta nan suka hauro suka karkashe kakanninmu, suka tilasta mana muka koyi Turanci da ƙarfin tsiya. Mu ba shine harshen mu ba. Yanzu sun kashe harshen, sai dai a ƙauyuka. Amma yanzu mun kafa ƙungiya don me? Don wannan ƙungiyar ta taimaka mana wajen raya harshen Welsh. Shi yasa ba ma shiri da Tura. To wannan kasancewar ya haska maka cewa ashe suna da al'adu, domin duk ƙasa da duk al'ummar take da harshe, to tana da al'adunta, kuma sannan suna da addininsu. Saboda haka kasancewar su ba musulmi ba ne, Kiristoci ne da kuma wani addinin daban. Saboda kaga ba za ka yi tsammanin a wannan wurin za a yi zo a yi harkar sallah kamar yadda muke a Kano ba. Abu ne wanda ba zai yiwu ba, saboda kwata-kwata ma international students, ɗaliban da suka zo daga makarantu daban.
Ƙasashen ƙetare kenan.
Madalla, ka kamar Dubai abokanmu ne, da 'yan ainihin wato Senegal, da 'yan ainihin Makka, da ainihin Sudan, su ne muke haɗuwa mu yi azumi, mu sallah ƙarama, duk wani abu na addini tare ake yi, da kuma su tura 'yan
To me za ka iya tuna musamman dangane da yadda kuka gabatar da bukukuwan sallah a wancan lokaci?
To ba wani abu bane mai ƙarfi, tun da ka san ziyara muke kaiwa. A je ziyara gidan wane, a je ziyara gidan wane, a je ziyara gidan wane, haka ake yi. Ba wani taro ake yi a wani biki ba kamar yadda ake a nan a yi hawan dawaki, ba haka ba ne.
Amma suna yin nasu kwatankwacin wannan, shine duk shekara suna yin ainihin wato taro na raya al'adunsu, wanda duk duniya ma suke gayyata a yi shi a nan.
To kafin mu kai ga wannan, bar mu koma ga Injiniya Sani Tsoho Alhassan kenan da ya zauna a ƙasar Sin. Injiniya, barka da warhaka.
To, assalamu alaikum jama'a.
To alhamdulillah. To injiniya, ka ji tambayar da na yi wa ma'ajin Watari, Dallatun ma'ajin Watari. Me za ka iya cewa musamman dangane da yadda ake gudanar da bukukuwan sallah a ƙasar Sin?
Gaskiya akwai bambanci da nisa. Saboda ka ɗauki ƙasar Wales ko kuma United Kingdom da China, tarihinsu da nisa. Don ita China ta kasance ƙasa ce ta kai wajen shekara 8,000 da existing. Kuma a takwas ɗin nan ta yi shekara 5,000 tana da sarki da hakimi da sauransu. Saboda haka dole ka samu suna riƙe da al'adunsu, suna tafi da abubuwansu. Duk abin ma da ga wasu ƙasashe yanzu a duniya ana amfani da shi, in ka bi diddigi daga China ya fito. Na al'adu da sauransu. So wajen musulmi, muna da musulmi sun kai miliyan 200 a China. Kuma miliyan 200 nan suna da 'yanci, suna da right.
Wato kwatankwacin kenan al'ummar Najeriya.
Kamar al'ummar Najeriya. Kamar yadda kaji wasu mutane suna cewa an hana addini a China, me duk ƙarya ne. Musulmi a China yana da right, amma abin da ba sa so kawai shine irin wannan 'yan terrorist da sauransu. Ba a yadda kai wa wani wa'azi ba, ba a yadda ka je ka tara mutane ba, kowa ya yi in ya ga dama ya shiga addinin ka, amma ba a yadda ka kira shi ba. Saboda Babu, babu, babu.
Babu zancen da'awa.
Ayin kana yi ma har gida kawai, tunda system ɗinka na kwamfuta, ya suna yi a kwamfuta, suna tallace-tallacen addini, sai dai kawai ga sun zo sun naɗe ka. System zai nuna cewa a gida kaza ake wa'azi, ake tunkuɗa mutane. To ba su yadda da wannan ba, amma sun yadda kai komai. Ko yanzu sama da shekara wajen 9 ko 10 kenan, za a ga musulmi a cikin majalisar koli ta China. Za a gan su ana taron duk shekara, ka kula za a ga mutum biyu da hula. To musulmi kuma musulman su suna biki kamar yadda ana yi a gidan sarki. Dan da ma ina can ne na nuna ma hotuna sai kai mamaki. Ana kiran garin Urumqi, shine gari mafi yawan musulmi, amma akwai sauran garuruwa, akwai Liaoning, akwai sunan dai da suke da musulmi.
Ya sunan garin kace?
Urumqi.
Ok, shine muke cewa Urumqi kenan.
Eh, Urumqi. Kuma akwai wannan Xinjiang, sai duk a kusa suke. To suna da musulmi masu yawa sosai, don in ka je signboard ma za ga da Arabic aka rubuta. A rubuta Chinese, a rubuta Arabic. Kuma za ga ana sa niqab, wannan abin da mata suke rufewa fuska. Ya, saboda musulmi suna da ƙarfi, sun danganta, akwai boda ina jin da Turkish ne ko me, dan za a gansu kamar mutanen Turkiya. Saboda haka lokacin sallah suna bukukuwa sosai. Dan ni kaina na so in je da yarana mu je mu ga irin wannan bukukuwan, tunda mu a inda muke zaune a Gwanzu babu irin wannan bukukuwan. Akwai shekara ɗaya da na je shi Liaoning ɗin nan, su ma musulmi ne. Wallahi suka karɓe mu biyu, da ni da wani mutum ɗan Bauchi. Unexpected babbar sallah ta mana a can. Muka je makarantunsu kamar daga irin Ahmadiyya ɗin nan, akwai ɗalibai, makaranta ce, kuma akwai wajen kwana, akwai masallatai. A kai mu nan mu ci abinci, har muka gaji da har yamma suna yawo da mu. Tun da suka ga mu da hula suka zo suka tsaye, suna mota. Muna tafiya suka zo suka ɗauke mu. Mu musulmi ne, muka ce musulmi ne, ai su ma musulmi ne. Suka kai mu, a kai mu nan, a kai mu nan, har bayan sallah da kwana 2 muna garin. To amma wancan da na gaya ma, Shenzhen ɗin nan da su Urumqi suna biki kamar yadda kaga ana yi a nan, amma su ba sa yi da dokuna. Za su sa dai kaya irin kamar na Indiya ɗin nan, matan su da ado kala jajaye da me, mazan su ma su yi ado kamar irin kayan da bafade zai sa, gani da duwatsu da kayan kyale-kyale, ana kiɗa, ana rawa, ana me. Shi ma yana ɗaukan su wajen kwana 3, kwana 4 ana biki sosai a nan.
To bari mu koma ga wato Dr. Mustapha Yusuf Kabara. Dakta, me za ka iya cewa musamman dangane da bukukuwan sallah a ƙasar Sri Lanka?
Assalamu alaikum. Ita ƙasar Sri Lanka tana kudancin Asia. Tana ɗaya daga cikin ƙasashe suke a kudancin Asia, kuma ita ƙasa ce wacce ba ta yi boda da kowace ƙasa ba, saboda kasancewar ta tsibiri ce. Kuma mutanen ƙasar baki ɗayansu ba su haura mutum miliyan 20 ba. Dan a ƙidaya da aka yi ta 2017.
Wato kwatankwacin al'ummar jihar Kano kenan.
Jihar Kano su miliyan 20 ne da dubu 905 a lissafin da aka yi 2017. Kuma musulmi a cikin wannan kasan ba su wuce kaso 7.2 ba. To amma duk da haka abin zai baka mamaki ka cewar su dai musulmi a Sri Lanka, tunda ana practicing democracy ne, ba sa iya cin zaɓe na shugaban ƙasa akan kansu.
Amma babu kuma wanda zai ci zaɓe ba da gudunmawarsu ba.
To fa.
Duk da wannan ƙarancin, domin me? Saboda su ne masu arzikin ƙasar. 7.2 nan su ne masu arzikin ƙasar.
Wato 'yan kasuwa kenan.
'Yan kasuwa ne, su ne masu kuɗin ƙasar ƙwarai da gaske, musulmin. Saboda haka dole ake zaune da su. To shi harkar bikin sallah a Sri Lanka, na farko dai su ba su da sarkin musulmi wanda zai ce an ga wata a tashi da azumi ko a tashi da sallah. Su abin da yake faruwa shine suna da kwamiti ne na malamai, wanda wannan kwamiti na malamai su za a gaya wa an ga wata, kuma sun suka tattauna suka amince da ganin watan sai su sanar, sai a tashi da ko azumi ko sallah. Amma duk da haka akwai waɗanda su kamar inda muke a nan ba sa amfani da wannan faɗar tasu. Akwai wanda suke lissafi da lissafin Saudiya kai tsaye, akwai wanda kuma suke yin nasu na ƙashin kansu kamar da yadda ake a nan wajen. To kuma abin da ya kama kamar bikin sallah, za ka tarar cewa a Sri Lanka abin suna yin layya sosai, amma layyarsu ba a ƙofar gidaje ake yin ta ba, a masallatai.
Dama yana da wannan tambayar da zan wa Dallatin ma'ajin watanni da injiniya. Shin kawai za ka iya fitowa da rago kai tsaye kawai ka yanka a kan titi haka normal?
Saboda haka a masallatai suke yanka dabbobinsu, kuma abin da aka fi yankawa shine an fi yanka shanu da akuya. Da wahala ka ga rago, saniya sai akuya. To amma duk mutumin da zai yi layya, musamman wanda zai yanka sa a Sri Lanka, sai an ba shi permission. Yawa, saboda akwai 'yan Hindu wa'anda su kuma suna bautawa irin wayannan abubuwan. Saboda haka akwai ka'idoji da yawa da za a shimfiɗa maka cewar ba za ka cizguna wannan abin yankan naka ba, za ka yi handling ɗinsa with care, sannan kuma za ka respecting ɗin saboda akwai masu bauta masa. To amma ana yi, in ku mutum yanka ba da permission ba, to jailing ɗinsa za su yi.
Ba tare da izini ba.
Ba tare da izini ba mutum ya yanka sa ko saniya, to tabbas za su yi jailing ɗin shi a Sri Lanka. Kuma sannan su yanda suke yi, duk wanda i layya, wannan abin da i yanka na layya zai raba shi gida uku. Ɗaya familin shi da shi kan shi, ɗaya kuma a yan uwa, kaso ɗaya kuma talakawa. Sannan kuma in ya rage kamar shaura wata 2 a yi sallah kamar ta babba, akwai kwamiti da ike buɗe account, ana ba da account a sanar, mutane suna zuba kuɗi a cikin wannan account ɗin. Wannan kuɗin da su za a amfani a sai abin layya a yi a rarrabawa talakawa. Akwai talakawa da yawa a Sri Lanka, amma kuma za ka tarar cewa akwai tsare-tsare na kulawa da su. Wannan a taƙaice shine yadda suke gudanar da bukunkunan sallar su.
To bari in koma ga Khalid Kabir Dandago da ya zauna a ƙasar Birtaniya kenan a birnin Manchester. To me za ka iya cewa dangane da sallah a Manchester?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
So ni na samu damar yin sallah guda biyu a Manchester, babbar sallah da ƙaramar sallah. Da yake shekara ɗaya na je na yi karatu na digiri na biyu a can. So shi Manchester a ƙasar Ingila dai shine kama a ce ƙasa a gari na biyu da ya fi yawan musulmai. Ina tunanin daga garin Birmingham sai Manchester. So da Manchester ma international community ne da mutane da yawa da ƙasashe daban-daban suke zuwa.
Yanzu kana nufin kamar sun fi birnin London kenan yawan musulmi?
Eh, daga Birmingham sai Manchester. So akwai 'yan Syria, 'yan Pakistan da ƙasashe dai daban-daban na musulmi a nan garin Manchester. So bukukuwan sallah a Manchester a da yawanci a masallatai ake yin sallar Idi. Kowa masallacin unguwa za a zo a yi sallar Idi. Amma kuma a shekarar da na je sai aka samu ci gaba. Wannan ci gaban kuwa shine gaba ɗaya masallatan suka yadda cewa za a yi sallah a da yake suna da park park da ake zuwa irin na hutu haka, kuma babban Wuraren shaƙatawa, kuma babban wuri ne sosai haka.
Wato wuraren shaƙatawa haka.
So a nan Manchester ɗin akwai wani Flatfield Park. To a nan aka zo suka yadda cewa gaba ɗaya za a zo a haɗu a yi sallar Idi a nan. So wannan sallar sai ta zama na daban, saboda gaba ɗaya an samu wuri wanda aka yadda cewa za a zo a haɗu. So mutane da yawa aka zo aka haɗu, kuma abin sha'awa shi mayor na Manchester, wato kamar shugaban garin Manchester, shi ma ya zo ya ba wa mutane bayani akan ya taya su murna.
Shi kansa magajin gari.
Eh, duk da dai ba musulmi ba ne ba.
Musulmi ba ne.
Da shi da tawagarsa suka zo suka taya musulman murna, suka ba su shawarwari, suka kuma irin ba su kaman tunda wuri ne wanda mutane gaba ɗaya an haɗu, suka isar da wasu manufofinsu da suke so su tabbatar a garin na Manchester. So aka zo aka yi sallar Idi, sannan kuma da yake park ne yawanci aka zo kowa za ga bayan an yi sallar Idin kowa ya haɗu da jama'arsa, aka ɗan yi bukukuwa haka a cikin wurin.
Daga nan sai ku koma gefe kuka yi ta yanka.
Da yake na babbar sallah, ƙaramar sallah da ne a can. Lokacin kasan da yake kamar yadda baba ya faɗa da yanci mu musulmi minority ne. So yanci zaka ga ba a ba da kamar a ce hutu mana wani babbar sallah. Ranar zaga mutum ya ɗan gama bukukuwan shi ma zai tafi wajen aiki. Na a ranar da na yi, akwai jarabawa muke a lokacin. A ranar ma akwai wanda suke da jarabawa. To ni Allah ya taimake ni ma sai washe gari zan yi jarabawa ta. Next ever exam ɗina. So ina gama ni ma ban wani zauna sosai ba. Akwai dai 'yan masallacin mu da muke hulɗa da su suka gayyace ni muka zo muka ci abinci sosai haka da su. Sannan daga nan kuma sai na tafi na ci gaba da shirye-shiryen jarabawa da zan yi washe gari. So bukukuwan dai ba wai sosai ake yin su ba. Amma kuma ana yin su dai sosai. Sannan haka zalika da babbar sallah shine wanda gaskiya na ji daɗinsa sosai. Saboda da babbar sallah bayan an gama akwai irin ranar ma ne mamakin yawan Hausawan da ake da su a garin Manchester da 'yan Najeriya haka da yake an haɗa cewa bayan za a haɗa a zo a ɗan ci abinci a gaggaisa. So wanda aka gayyata suna da matuƙar yawa sosai. Aka zo aka zauna aka ga mutane dan ranar na ga Hausawa dai wanda aka ta magana da su za su kai za su fi 50 gaskiya.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To bari koma ga Alhaji Yahaya Wada Sharfaɗi a Dallatu Majan Watari Hakimin Kabo. Bari mu koma baya musamman dangane da yadda ka tsinci kanka a birnin Swansea. Ya kai ka je birnin Swansea?
To alhamdulillah.
Na san a baya kun tattauna da shi mai gabatar da wannan shiri.
Sosai.
Amma za mu dan so ka sake mana waiwaye musamman dangane da zuwanka birnin Swansea.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda kai ma ka faɗa cewar na yi wannan program ɗin da shi ma Rabi, Allah ya kare shi da lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa. Kuma program ɗin ya yi kyau ƙwarai, jama'a da yawa suna ta recording haka saboda kasancewar muhimmancin abin, tunda nan duk 'ya'yana ne. Saboda haka wanda duk ya je wurin lokacin ma da muka yi wannan ɗin, wasu ma ba a haife su ba, wasun ku ba a haife su ba. To amma alhamdulillah, abin da ya sa program ya zo da farin ciki shine mai girma tsohon gwamnan Kano Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, shine farkon mutumin da ya ɗebi yara 'yan Kano suka tafi suka yi karatu a wurare da dama a duniya. Wannan karatun da ije tura 'yan Kano suka yi abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmancin gaske, domin ya kafa tarihin da kullum mu ne wa Abubakar Rimi addu'a, Allah ka yafe zunubansa, Allah ka sa yana tare da Sayyidul Mursalina. Saboda yaranmu da yawa yanda suka zama wasu yanzu, Abubakar Rimi ne tura su. Waye karo na biyu shine mai daraja Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, gwamna na kuma abokina, wanda tare aka biya mana muka tafi Ingila da shi. Kuma gwamnatin Ingila ita ta ɗauki nauyin mu, ta biya mana kuɗin karatun, ta ɗauko da jirginta British Caledonian, wanda daga baya koma British Airways. Dan gata hannan ta aiko aka ɗauke mu aka tafi da mu. Akwai Isa Fara, Allah ya masa rahama, High Court judge ne, da shi muka je. Akwai Malam Kule Alƙali, Grand Kadi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ma duka ya samu wannan abin da British Council scholarship. To saboda haka ta wannan hanyar da muka samu Allah ya kai mu wannan wuri. Kuma da muka je, Allah cikin ikonsa kowa in aka tura shi daban. Shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ina cikin ainihin wato London, ni kuma ina Swansea, tsira na da shi mil 200 ne a jirgin ƙasa, kuma jirgin yana zuwa daga London zuwa Swansea under 3 hours, baya awa 3, domin da lantarki yake aiki a wannan fa lokacin kenan. To alhamdulillahi, abin ya mana daɗi, sun kula da mu, Bature ya kula da mu matuƙar kula. Shi isa it is unfortunate a ce musulmi
Ba nuna muku tsangwama ba haka kuna baki ga zancen wariyar launin fata da makamantansu?
Ai tarairayan mu ma suke yi, tarairayan mu ma suke yi. To abin da ya min daɗi shine sai gashi ina kishin ya za a yi ‘'ya'yana kamar ku yanzu mu ba su wannan damar su yi wannan karatu. Sai Allah ya kawo mana Kwankwaso, sai izo ya ɗebi yara a Kano sama da 2,000 suka tafi ƙasashe daban a duniya. Wannan Kwankwaso tarihi ba zai manta da shi ba. Saboda haka program da ne a nan gidan na faɗa a duniya cewar Kwankwaso tsakaninmu da shi sai addu'a, kuma ya cika min buri na ko yanzu na mutu, saboda ba lallai sai na yi aikin alheri ba, wani irin abin da nake so na yi ai ya gama. Saboda Kwankwaso ya yi abin da muke so mu yi, ya wakilce mu, ya ɗebi yaran mu kamar yadda mu ma aka yi mana gata muka je wajen
Yanzu me ka ƙaru da shi musamman zuwanka birnin Swansea yankin Wales?
Eh, abin da na ƙaru da shi, na yi postgraduate diploma ne in social policy and administration. Ni professional social worker ne.
Saboda haka gabaki ɗaya karatu na mu'amala ne da ɗan adam. Psychology, sociology shine kan gaba wajen karatu na. Saboda haka na koyo abubuwa da yawa a tare da wannan karatu da ni, domin na gano al'adun da ba irin namu ba. Na gano kuma alkawari da aiki tukuru wanda ba mu da shi a nan sai illa kalilan. Bature ya riƙe wannan kyawawan ɗabi'un. Ya bar mu da zuwa Maka da umara da ai kiran sallah, wane ya riga ka ɗaukan gwangwani, in ya wuce sahun gaba kuma da an jima sai cuci mutane. To su ba su da dama wajen kula da hakikanin amana da aiki tukuru. Kuma Bature ba ƙaunarka yake ba, amma kuma ba zai ci amana ka ba, zai kula da kai kuma ya riƙe gaskiyar lamari. Kashi 98 a lokacin da na je Ingila yau shekara 35, ba wanda bai iya karatu da rubutu ba. 98%, kaga ya zama kenan kowa ma ya iya.
Kowa ya iya.
To suna da wannan, wanda mu 2% din ne a Najeriya ko 5% suke da ilimi. Sauran duk jahilci ne.
To barin koma ga injiniya Sani Tsoho Alhassan. Injiniya, ya aka yi ka tsinci kanka a ƙasar Sin, duk da a baya ka bayyana makasudin zuwanka ƙasar Sin, harkar kasuwanci da makamantansu, amma ba mu sani ba ko karatu ne ya fara kai ka ƙasar Sin.
Gaskiya ne. Kamar yadda ya faɗa Dallatin Watari, last time ni ma na yi program a nan kuma na yi bayani, sai dai da ƙarawa. Ni injiniya ne na fitting and machines, na ƙera mashina da na yi karatu a ƙasar Korea, na dawo nan na riƙe da kamfaninnikan babana. Daga baya na yi aiki a wasu kamfaninnikan mutanenmu na Kano, kamar Alhaji Habibu Guntu da Sani Ganda da Alhaji Mutare na Kudu. To daga baya za su sai mashin a ƙasar China, sai suka ce gaskiya bai kamata su siya ba, ya kamata su ɗauke ni in je in duba musu mashin ɗin nan. Shi Alhaji Habibu Yalo da shi Sani Gwanda suka ɗauke ni muka tafi ƙasar China. To kafin in je ƙasar China, ni na fara ƙera wannan inji da kake gani ana sai da pure water, duk inda gan shi a duniya copyright ɗin nawa ne. Ni na inventing ɗinsa, tunda da babu shi, ko Saudiya ka je ruwa na liƙe hannu ake sha. So yayin da suka ɗauke muka je ƙasar China, akwai wani kamfani wanda Alhaji Mudallaba Abdullahi yake siyan mashin a gunsu. To mashin ɗinsu, su ƙasar China technology ɗinsu kashi 90 a wancan lokacin na Rasha ne. Saboda Rasha ce take ba su technology, ba America ba, ba Japan ba. So zan ka duba technology na Rasha abu ne wanda zamanin 60s aka amfani da shi ma, ba 70 ba. To lokacin da aka shiga 80s, 90s, technology ya fito na America, na Germany, na Japan. So wannan mashinan an kawo daga China sai su ta ba da matsala. Na zo na ɗan gyara su, na zana, aka aika musu suka gyara. Da suka gyara sai mashinan sai fara siyuwa, suka ce ai mashin ɗinsu na leda yana da kyau kaza kaza. To yayin da muka je China, waɗannan mutane za su yi mashin, sai kasance a wannan kamfani za su siya. Ina zuwa sai na ga logo ɗin kamfanin, sai ce a wannan ai ne taɓa muku gyara kaza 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 kaza. Sai suka ce I know Abdullahi, saboda Mudallaba lokacin Abdullahi suke ce masa. Sai na ce yes. Sai suka shiga suka fififi suka ɗauko takardu, sai suka nuna, ce wannan is my writing, ni ne muku.
To fa.
Abin mamaki, ban bar kamfanin ba, mutanen sai suka bani dala 5,000. Saboda sun ji daɗin gyara da na yi, mashin ɗinsu yana aiki yanzu baya karewa. Saboda munan Najeriya na ɗauke wuta, in an ɗauke wuta bayan awa 2, awa 3 ka zo ka tashi mashin, bayan wuta ta zo to bai zafi ba saboda ƙarfen yayi yawa. Ka san kayan Rasha komai babba ne. Yes, to ƙarfen yayi yawa, sai da na gaya musu na ce a rage thickness ɗinsa kai ya wuce 40 ko 30, suka yi kuma yake aiki. To wannan abin ya ba su daɗi, sai suka nemi ma in zauna tare da su. Sai na ce to ai ni ban zo da niyyar zama ba, zan je Najeriya in dawo. To da zo Najeriya na koma can, sai suka ɗauke ni aiki, suna bani dala 2,000 a wata. Na aiki da su kamar wata 6 zuwa 7. To sai kasance baƙi suna zuwa wajena, ina raka su sai mashin musu, duba musu mashin.
Daga nan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka.
Angola, duka dai. Yes, wani lokacin ma wani zai directing ɗin su ce akwai wani ɗan Afirka ya san mashin, kar ka siya, ya je duba maka a cuce ka. To an gama su bani ladana da sauransu. To ganin haka sai na gaya musu na ce gaskiya ba zan iya aiki da su ba, ina son dawo.
Saboda ba lokaci.
Eh, in dawo Gwanzu, dan su suna wani gari ana kiransa Joshan. Kamfanin ka ne a wajen. Sai ce zan dawo Gwanzu in zo in buɗe office ɗina in zauna, amma duk wata shawara suke so zan iya zuwa mu yi tare da su. Sai suka ce to ba komai. Sai na dawo Gwanzu na zauna a nan muna abun nan. To su waɗancan kamfani masu kera mashin pure water su ma suka shiga labarin ai wannan wanda yi mashin ɗin ya zo, akwai wani Alhaji Nazifu Khalid ya gaya musu ya zo, ai ina Gwanzu. Suka turo mutumin su, muka yi meeting har zuwa dare, muka yi muka ci abinci, da safe suka ɗauke muka tafi garin.
Na ga mashin, na ce yes, kaza kaza, na nuna musu hotuna tun yadda na fara, suka yi mamaki. Su ma nan suka bani dala 10,000, wanda idan da irin ƙasar da suka gaba ne, abin da zan samu ya fi haka, tunda design ɗina suka ɗauka.
Gaskiya ne.
To shine sai na dawo Gwanzu kuma na ci gaba zama a nan, har na samu na aure matata a nan, 'yar China, muka haifi 'ya'ya biyu, kuma na yi kamfani a wajen, don ni ne na biyu, ni ne na farko ma dai tukun da mutum biyu ne da 'yan Najeriya muke da kamfani a China. Yes, ina da ma'aikata wajen 37, muna yin kwanon rufi da kuma wasu dai ƙananan
Gaskiya ne, gaskiya ne. Bari mu koma zancen injin kaman sarrafa ruwan pure water da kusan da fasahar ka kusan ake amfani da duniya.
Sosai.
Shin ka yi rajista kamar da hukuma da ke kula da haƙƙin mallaka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yadda duk wanda ya amfani da injin kana da wani kaso?
A ina, ai a wani lokacin kawai ni dai na ga abin, kuma na ga yadda ake shan wahala a sa hannu ana liƙewa da wuta da menene, sai na fara, na yi shi a kwance, na yi shi a tsaye, na yi shi a me. Na kashe a lot of money da that times, millions na kuɗi, dan kuɗi na duk na samu na abu ne. Kuma ka san abin da baka da experience, you are starting, ko tura haka suke ya try and error ne, ka yi bai ba ka sake, ka yi bai ba ka sake. Ba kamar mu yanzu a ƙasar China, in a China nake a wannan lokacin da na yi kuɗi, don in ka fara inventing wani abu aka zo a ga is succeed, abin da za a fara ka baka 300,000 RMB, shine kama ya kusan miliyan 17 na agaji wanda ba bashi ba ne. To a nan babu. Akwai lokacin da minista wani Bello, Mustapha Bello a Abuja, lokacin da na je na haɗa wani mashin a can, ya ganna har ya ɗaga ni sama, za a ce mai kyan, na dawo ba wani labari. Daga nan ne ma bam na samu na tafi China, saboda za su ce za a taimake ka, amma da ƙarshe ba ka samu wannan taimakon ba. That is the problem.
Gaskiya ne. To bari mu koma ga Dr. Mustapha Yusuf Kabara. Dr., ya aka yi aka tsinci kai a ƙasar Sri Lanka?
To, ni dama ne daga ji ka san ni malamin makaranta ne. Ni malamin makaranta ne from the grassroots. Na koyar a primary school, na koyar a secondary school, na koyar a higher institution, yanzu kuma ina koyarwa a university. Ni ban taɓa yin wani aiki ba sai koyarwa. Kuma na je Sri Lanka ne da scholarship na TETFund wanda ake bayarwa a je a higher degrees. To kuma university da na je a Sri Lanka, University of Colombo. Ita wannan University of Colombo is one of the best universities, ba kurin a cikin Sri Lanka ba, a cikin Asia gabaki ɗaya. In the sense, 'yan ƙasar ma ba ko ake iya samu ya shiga wannan university ba. To amma Allah ya taimake mu da suka yi mana screening, in sun baka admission za ka je, in ka je za su yi maka test, sai ka ci test din sannan su yi maka interview, in ka ci interview sannan su baka admission letter.
Admission letter.
Saboda haka duk Allah ya taimake mu, muna gani wasu an yi sai su faɗi, amma dai Allah ya taimake ni da aka yi min test din na ci, aka yi interview ma kuma na ci. Saboda haka kuma ni na yi masters in philosophy, sannan kuma na yi PhD in economics. Kuma da wannan masters in philosophy da PhD in economics, Allah ya taimake ni duka a shekara 2 na yi su. Don lokacin da na yi final defense dina, ita kanta dean ta faculty ɗinmu ta ce
Wani zai yi mamaki da masters ake shekara 1, PhD shekara 2 zuwa 3, wasu ma har 4, amma kai a shekara 2.
Eh, commitment ne. A dan yanzu magana da nake gaya maka, ni na gama tun 2018, amma har yanzu akwai colleagues ɗina da muka tafi tare suna can. Akwai abokai na mutum biyu tare muka tafi da su 2016, ni na gama 18, amma su har yanzu suna can. Saboda haka it depends on yadda kai handling aikin shi PhD. Aikin PhD ya danganta da commitment ɗinka. To lokacin da zo zan yi defense ma, ita kanta dean ta faculty ɗin take cewa ba ta taɓa ganin wanda ya yi MPhil, Masters in Philosophy, ya yi PhD in 2 years ba tun da take sai a kaina. Wannan kuma shi jawo ya kamata ma in yi external defense ina da wuri, amma one of my supervisors, external examiners da yake a India, wani professor, ya ce a baya so na yi external defense sai a gabansa. Shi kurin yana so ya ganni ma da ido, ya ganni waye wannan. To a haka sai da na samu wajen karin wata 2 ma sannan na zo aka samun rana na zo na yi defending ɗin aiki na, sannan kuma na dawo Nigeria. Kuma ni na ji daɗin zama na a Sri Lanka gaskiya, saboda zo dai mutanen ba sa son baki. Ba sa son baki tunda ka san sun yi wannan rigimar tasu na crisis na Tamil yawa wajen shekara 30.
Tamil
To ko ya suka ga wani mutum ba irin nasu ba, sai su zama very skeptical.
Irin wannan daga ina ike, mai izo yi? Kuma average Sri Lanka in ya ganka a hanya, tambayar da zai fara maka, daga ina kake? Eh, daga ina kake?
Kai tsaye.
Eh, kai tsaye. Kuma wani abu da ya fara ban mamaki shine lokacin da na shiga Sri Lanka, Turkish Air na hau daga Nigeria, muka je muka sauka a Turkey. Daga Turkey kuma, bayan kamar wajen awa 8 muka hau jirgi ne zuwa Sri Lanka, muka tsaya a Maldives. Bayan mun tashi daga Maldives muka je Sri Lanka. Muna zuwa da na hau taxi zai kai ni hotel inda zan kwana. Mai taxi din abin da ya fara tambaya ta shine, ka taho da ganye, wiwi? Tambayar da ya fara yi min, ina da wiwi? Sai na ɓata rai na ce, ya za ka yi min wannan tambayar? Na yi kama da mai sai da wiwi? Sai ya ban haƙuri. To da ya kai ni hotel, sai na samu ɗan Sri Lanka na ce, ni fa an ɓata min rai. My first experience a Sri Lanka ban ji daɗi ba. Ce me ya faru? Na ce kaji abin da ya tambayan, wai na kawo wiwi. Sai ya ce ai suna aiki ne da 'yan sanda. Da ka ce eh, to inda ya ajiye ka ɗin nan zuwa zai kuma ya ɗauko 'yan sanda ya kawo su su kama ka. Kaga it means kenan su can mutane suna aiki da hukuma, suna ba hukuma haɗin kai.
Irin abin da muke zancen community policing haka da
Community policing suna da wannan. To saboda haka, amma dai generally za ga on the average ba su da son baki, you know, suna ɗan kyamatan mutane, illa waɗanda suka fita suka yi karatu su ne za ka ga suna da son mutane, suna da abubuwa. So wannan shine a taƙaice.
To bari koma ga Khalid Kabir Dandago kafin mu koma sauran batutuwa. Khalid Kabir Dandago, me za ka iya cewa musamman ko kuma ya aka yi ka tsinci kanka birnin Manchester?
To,
Na san wani da ya ji zancen Manchester zai tunanin ko ƙwallo haka da makamantansu ko bal.
Eh, gaskiya ni ba ƙwallo na je yi ba, karatu na je yi. So ni na yi digiri na na farko a nan Bayero University Kano, electrical engineering na karanta. Bayan na karanci wannan digiri din, akwai PTDF scholarship da ake apply naka. Irin suna ɗaukar kamar masters level, kamar duk garuruwan Najeriya suna ɗaukar mutum uku uku, PhD ina tunanin mutum biyu biyu. So ni da na applying, Allah ya taimake ni, ina daga cikin mutum ukun da suka samu a Kano a wannan shekarar da na tafi.
Wato kai ma tallafi ne ka samu daga gwamnatin tarayya kenan, kamar Dr.
PTDF.
Mustapha Kabara.
Eh, sashin da yake kula da kimiyya haɓaka mai ta Najeriya, su suka yi sponsoring ɗina, na je na yi masters ina a garin Manchester, University of Manchester. Na karanci Advanced Control and Systems Engineering a can. So gaskiya Manchester dai ba wai ƙwallon kaɗai ake yi ba. Su ita kanta University of Manchester university ce mai ɗumbin tarihi, dan an kafa ta a 1824 ne. Kuma suna da experience malamai da kuma kayan aiki sosai. Dan shekara ɗayan da na je na yi masa.
1824 fa kana zancen
Ɗari da sha biyu.
ɗari da 102. To fa.
So gaskiya akwai karatu sosai, akwai kayan aiki sosai, ga malamai kamar yadda baba ya faɗa da very professional sosai. Za ka ga duk wani abu da za ka yi, malami ya zo akan lokaci, ya saki jiki kamar ɗa da uba. Wani abin da aka ga ma suna suke yi kai baka saba a nan ba. Za ga professor ne, ka ga kawai mutum ya zama kamar abokinsa, ɗalibin yana ce mai William kawai, kuma professor ne. Kuma zai shigo aji ya aikinsa da amana. Duk lokacin da kai masa email kana son ganin sa, ya ce ka zo. To wannan sakin jikin ma shi ma yana sa mutum ya koyi abubuwa sosai a wurin malaman, kuma ya gaya musu abin da yake ransa. Sannan kuma kullum suna karɓan feedback da wajen ɗalibansu. Za ku faɗa in malami ba kwa gane kaza, ba kwa gane da yake kaza, duk za ku faɗa, kuma ba wanda zai zo ya ji haushin ka saboda ka kawo wani gyara. Za su yi kuma amfani da wannan gyaran da kawo domin a gyara abubuwan da za a yi a nan gaba. So gaskiya ga kuma mutanen garin, duk wajen aiki za ka ga ran bayan an gama aiki ran Juma'a, Asabar, za ka ga gaba ɗaya suna zuwa party ɗinsu, suna yin abubuwa irin nasu dai. Amma kuma still in suka zo wajen aiki baka ce waɗannan su ne suke zuwa wajen party nan ba. Saboda za ka zo sun zo sun yi aikin su sosai yadda ya kamata bisa amana da gaskiya. Ko wajen motocinsu misali, zan baka irin amanar su, direbobinsu. In ka zo bus stop ɗinsu za ka ga an ce maka ga dama akwai timetable, za a sa maka mota za ta zo ƙarfe 9 misali. So da ƙyar ka ga an wuce minti plus or minus 3, ko dai ƙasa da taran ko kuma ƙasa sama da taran da minti 3, da wuya ka gani. Ko da a ce tafiya zan yi, dan ko ni ma na je garin Swansea ɗin. In za ka yi tafiya aka ce maka awa 4 ne, sai in ta mamaki ma in ga ya aka yi wannan, ya ake suke measuring, za su gaya maka ga lokacin da za a je. Sai ka ga bai fa a ƙara minti 2 ko plus or minus 2 ba. To wannan dai riƙe amanan da aikin su gaskiya abu ne wanda ya ƙayatar da ni sosai.
Gaskiya ne.
To, bari koma ga Injiniya Sani Tsoho Alhassan. Injiniya, dukkaninku kafin mu shigo ɗakin shirye-shirye na ɗan yi bincike haka kaɗan. Kana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka yi fice a ƙasar China, musamman dangane da abin da ya shafi harkar ƙere-ƙere. Wace shawara za ka baiwa matasa musamman dangane da abubuwan da suka shafi fannin kimiyya da fasaha? Sannan kuma tambaya ta biyu, me ya bambanta birnin Guangzhou da kuma jihar Kano?
Kai, lalle wannan babban magana ce. To, kafin in ci gaba, na ji daɗi mai magana biyu da dokta yi da wannan na Manchester. Na farko, maganar security is very good. China, duk inda ga mutum huɗu a China, ko a airport ko a tasha ko wajen cin abinci, ka tabbata ɗaya ɗan sanda ne.
Duk mutum huɗu.
Duk mutum huɗu ne ma wannan jama'a. Duk mutum huɗu, 75% na mutanen China 'yan sanda ne. Baka isa kai wani abu ka sha ba. Saboda sun ɗebi mutane aiki wanda za a dinga zuwa na ba su ɗan allowance, suna kai musu labari kamar yadda ya faɗa. Ko ɗan taxi ka ɗauka, kakkace baya jin turanci.
Kamar yadda ake a birnin Colombo.
Eh, kakkace baka jin turanci, baya jin turanci, ka iya bakinka. Ina jin turanci har Hausa ma in baka sani ba. Za ka sauka airport, dan China ya ce ma marhaba zuwa da ƙasar Sin. Ka yi mamaki, custom ko immigration yi maka Hausa. In an san jirgin zai zo daga Najeriya ko daga Nijar ko da sauransu. To haka wajen amana da yake faɗi, kullum ana kuka da 'yan China macuta. Yes, dai inda ka samu population za ka samu macuci da mutumin kirki. Amma ɗan China ya believing idan ya cuce ka naira 10, idan ya koma gida zai kai ɗansa asibiti ya kashe naira 20. Ko kuma zai je buga motarsa ya je gyara a cimma naira 20 bayan ya cuce ka. To wannan believing ɗin da ba su da wani abu, marasa addini ma nake gama, ba masu budin ba, ya sa cuta ta zama wani percentage. Ta zama percentage kaɗan. Idan ya cuce ka naira 10, in ya je gida za a ce ɗansa ba lafiya, ina zuwa asibiti za a ce naira 20. Kaga 10 ta zama 20. Ko kuma yana zuwa yana kwana ne ko me ya lalata motarsa ko wata asara ta zo masa ya kashe double ɗin wannan. To wannan ɗan believing ɗin ya sa sun rage. To kuma zancen mu koma kan zancen tambayar ka na farko da kake zancen ƙoƙarin mutanenmu wajen ƙere-ƙere, tunda ni daman abin da yake a cikin jini na ne. Dan lokacin ma da na je na fara zancen kamfani, duk wanda ya zo ce, "A injiniya, lai abin a jikinka ne, nan ma ka zo kera za a yi." To ai mu kullum so muke maga yaran mu sun dogara da kansu. Shago za ga ana kera duk abin da ba tunaninka ba zai zo ma ba. Yaro dan ƙarami mai sa, duk dai mutum da yaro ƙarami da ka ya sa jaka a baya, ka san yaro ne daga 16, 15. To zai je kasuwa ya siyo case ɗin waya, ya sai gilas ɗin waya, sai batir, sai ya zo gida ya haɗa ya rufe, ya sa kwali ya sa, washe gari ya koma wannan kasuwar ya siyar, ya kuma siya wasu kaya ya tafi makaranta. In ya taso ya zo gida ya haɗa. Haka fitila ta candiliya, haka takalma, haka wasu abubuwa, yara ƙanana. Saboda haka tun suna yara sun taso da kishin industry. Shi za ga yanzu duk duniya ba wanda ya kai China kere-kere. Tun yaro ya taso abin da yake zuciyarsa kenan. India suna da population amma ba su da kere-kere kamar na China. Saboda ba manyan kamfanuka ba ne suka riƙe China. Waɗannan ƙananan kamfanuka da suke cikin three bedroom sai su ma container tara. Three bedroom flat sai ma container tara na wani abu. Ko caja waya.
Mu nan da muke ta korafin Sai ka yi kamfani.
Sai ka yi kamfani.
To a ɗakin kama za ka iya duk abubuwan da ke
Akwai abubuwa da yawa. Wani hira da aka da ni a Freedom nake faɗi, na ce idan na gaya mutane ba su da ni ba, amma sai musu practical. A China kana da kuɗi da yi kimantin kuɗin Najeriya naira 50,000. A lokacin na sa shi a matsayin dala 150. Ya ishi mutum jari har duniyar tashi.
Naira 50,000.
Naira 50,000. Zai je ya so keken sa na dala 80 ko na dala 100. Zai ɗauki ragowar kuɗi ya je ya siyo yadi, ya zo ya dinga ɗinka pant. Ba sai ya kai oda ba. Magariba tana yi ko yamma, akwai gunda ake taruwa ake waɗannan ciniki na yamma, zai zo ya sai da pant ɗin nan. Gobe kuma zai kuma ɗaukan wannan kuɗi ya je ya siyo kuma yadi ya dinga ɗinka pant ɗin yara. Saboda pant ɗin yara demand ɗinsa is very high a China saboda population ɗinsu da high na yara.
Saboda yawa.
Eh, in ka sai guda 50, guda 12 ba zai ma wata ba. Sau wani lokacin yaro ya kashi ko sai dai a yadda shi. Su kaga demand yana nan, amma babban ka sai pant sai guda 12 sai shekara. To irin wani abu nake ta gaya mutane, akwai abubuwa da yawa wanda China suka riƙe shi. Wanda anan ina gaya mutanen mu, wasu kuma suna ɗauka, suna ganin abin da girma, sai su gan shi ƙarami ne. Saboda abin da baka shiga ba sai ka sa girma ne da shi. Amma jari kaɗan ya ishe ka ka riƙe kanka.
Kashi 90 abin da ake kawo mana daga China za mu iya yi. Tsinken sakace, tsinken kwakular kunne, toothpick, duk wani abubuwa wanda ba kuɗi yake buƙata ba. Wani ma da hannu suke yi. Katakon da aka sa ka dinga wana sai dinga fiƙe ma tsinken sakacen. Ka samu dan gidan roba ka ba kamfanin da suke yin buta, ka ce da Allah ku yi min wannan dan gwangwani. In ka gama tsinken ka dura ka rufe ka je ka siyar. Ka je a jima naira 20. To irin waɗannan abubuwan shine bambanci kuma da kake faɗi tsakanin Kano da can. Ai ba ma Kano ba, Abuja gaba ki ɗaya bata kai wata local government a China ba. Local government kawai. Dan in ka ga mota da wata local government take hawa sun fi motar Najeriya gaba ki ɗaya.
Gaskiya ne.
To irin wannan shine bambanci da nisa.
Bambancin da ya kama sama dai da ƙasa.
Shine ai nisan ba kusa ba ne.
To barin koma ga Dr. Mustapha Yusuf Kabara, ga masu sauraro suna ta ƙoƙarin kira. Dr. Mustapha, kana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka yi fice a ƙasar Sri Lanka, wato a karatun da kai a jami'ar birnin Colombo. Wani jan hankali za a yi wa ɗalibai musamman dangane da jajircewa, kamar yadda bayanai ke ta fitowa da alƙalama daban-daban, ilimi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya kusan ɗalibai yanzu a jajircewa da ƙoƙari kusan ya ɗan ragu sakamakon wasu dalilai daban-daban wanda a matsayinka na kwararren malami a kafi mu sani.
Assalamu alaikum. Ni abin da na gani a Sri Lanka shine banda mu da muka je cikin Sri Lanka daga wasu ƙasashe, mun tafi da komai a lissafe, abin da ya kama abinci da kuɗin mota da menene. Za ka sami yaro ko yarinya ɗan Sri Lanka, ɗan university, zai maka tafiyar kilomita 8, 9, 10 a ƙafa. Talakawa ne. Sri Lanka talakawa ne. Amma ɗan university zai maka wannan tafiyar, baya jiran bus. Ya taka ije university ya gama abin da zai kuma ya tako ya dawo. Da yawansu 'yan undergraduate 'yan Sri Lanka za mu gansu a hanya. Sun tafi kuma university za su. Amma na abin da zai baka mamaki sai ya ga yara a bakin Old Side wai New Side za su. Yara 'yan shekara 18.
Wani daga Rijiyar Zaki.
Wani a Rijiyar Zaki sai gan shi a tsaye wai zai je New Side.
Zai je New Side.
Me za ka jira? Haka za ka ga yaran su du sun tafi. Dama kuma ka san mutanen Asia very hard working. To gaskiya Eh, maza da mata.
Maza da mata.
Na koyi wannan abin a wajensu. Na biyu kuma wani abu da na abu na la'akari da shi shine commitment din dai still. Shi dan Sri Lanka abin da za ka yi ka karya masa zuciya shine ka nuna masa cewa kai kana aiki da lokaci. Dan ni abin da suka fara gaya mana kenan sanda muna coursework na riƙe, kuma wannan shi ya taimake ni. Idan supervisor na ya ce in zo ƙarfe 9 na safe in same shi a office, to in Allah ya yarda ƙarfe 7:30 ina wajen. Hatta mai sharar department din sai ya yi min shaida, ai wane tun kaza yana jiran ka. To wannan shi ya sa masa sona a cikin zuciyarsa, har ike yi min abin da ba zai wa wasu ba. To wannan abu ne wanda shi ma na ga ya kamata yaranmu su yi la'akari da shi kuma a koye shi. Sannan kuma
To ina ganin muna ta duba yanayi na lokaci. Maniga, akwai wani akan layi, na ga masu sauraro suna ta kira. Bari mu amsa waya ko da guda ɗaya haka zuwa biyu saboda yanayi na lokaci. Halo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina ma babban baki barkan gobe.
To alhamdulillah, baki suna jin ka kai tsaye.
Baban Gida ne da karamar hukumar Ikara a jihar Kaduna.
Oh, Baban Gida daga jihar Kaduna. To ga manyan baki nan.
To fatan alkhairi nake musu.
To alhamdulillah, to muna matuƙar godiya. To shi fatan alkhairi yayi. To mun su kwana lokacin, awa ɗaya aka ɗiban mana. Mun cinye awa ɗaya. To ban sani ba, Dallatun Majin Watari, me za ka ɗora musamman dangane da birnin Swansea kafin mu karkare?
Eh to akan ni ba akan birnin Swansea, akan birnin yarana. A yi riko da addini kuma a zama masu gaskiya da riƙon amana, kuma a tsaya tsayin daka a kyautata ɗabi'a, domin kyakkyawar ɗabi'a ita ce take sa Turawan nan muka ga labari komai nasu yana tafiya, ita suka riƙe kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala. Mu ji tsoron Allah a duk abin da za mu yi. Ni shine ƙarin da zan yi, da fatan kuma Ubangiji Allah ya mana jagora.
Eh, to sai Khalid Kabir Ɗandago, da me za ka yi ɗauraya? Mun su kwana lokacin.
To ni dai ina ƙara yi wa masu sauraron mu barka da sallah. Sannan kuma kamar yadda kowa ya faɗa, tun da ni karatu na je yi, mu a nan gaskiya muna da ƙarancin kamar a ce application irin na scholarship haka. Za ga in an fito da application ɗan na abu kaɗan sai ya hana su applying. So ina encouraging yawanci students masu fitowa yanzu su ci gaba da applying yadda ya kamata sosai, domin mun ga competing da Wanda suke wasu ɓangarurrukan na Najeriya, zaka su sun fi mu jajircewa wajen irin wannan applications.
To bari koma ga Injiniya Sani.
To, ni daman kamar da ka faɗa, ni kirana ga matasa su daina dogara da gwamnati 100%. Kowa ya sa yi ƙoƙarin cewa me zan yi yau na riƙe kaina, ba gwamnati ba, saboda gwamnati abu ne mata yawa, ko salary ma ya ishe ta.
To alhamdulillah. To muna matuƙar godiya ga Injiniya Sani Tsoho Alhassan da ya zauna ƙasar Sin, da Khalid Kabir Dandago da ya zauna birnin Manchester da ke Birtaniya, da Dr. Mustapha Yusuf Kabara da ya zauna a birnin Columbon ƙasar Sri Lanka, da Alhaji Hayawa da Sharfaɗi da Latin Ma'ajin Watari Hakimin Kabo da ya zauna birnin Swansea da ke yankin Wales a Birtaniya. Sannan kuma kai tsaye muna tare da wasu daga cikin masu sauraronmu da suka zo suka ga yadda ake gabatar da shirin nan kai tsaye, musamman Yakubu Yas Abubakar Kura da Mustapha Musa Alkura da Abdullahi Yusuf Kabara da kuma Hudu Sharif Kusadan jihar Katsina. To a madadin wanda ya sada mu da ku, Muhammad Sadiq Maniga, sai kuma wato mai gabatar da shirin nan, wato Rabiu Ahmad Ƙofar Mazugal, muna addu'ar Allah ya bashi lafiya. Sunana Musa Tijjani Ahmad, madadin kowa da kowa nake cewa sai an jima ku.